Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yan uwa masu albarka, so da yawa mutum yakan waye gari ya ga yana ta addu'a, amma kamar baya ganin Allah yana amsan addu'ansa. Ta yiwu kila an jinkirta ma mutum ne zuwa ga wani lokaci da ya fi wannan falala da daraja a rayuwa. Ta yiwu kila an kankare ma mutum zunubai ne daidai gwargwadon abin da ya roƙa. Sannan kuma tabbas ta yiwu cewa Allah bai amshi addu'an nasa ba ne. Domin akwai waɗanda suke addu'a kuma lallai Allah baya karɓa addu'o'insu, wannan gaskiya ne. Daga cikin dalilai mafiya girma bayan kafirci da fasikanci da ke sa ka karɓi addu'an mutum, akwai cin haramun. Duk mutumin da ya san abincinsa haramun ne, ko tufafinsa haramun ne, ko ana ciyar da shi da haramun, to kar ya yi mamaki don Allah bai amsa addu'ansa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani mutum a Ka'aba cikin ƙura da gajiya a wuri mafi daraja yana roƙon Allah. Annabi sallallahu alaihi a cikin hadisi ya nuna cewa Allah ba zai iya amsa addu'ansa ba saboda ya ci daga haram, an ciyar da shi daga haram, tufafinsa daga haramun. Ya ƙara rufe maganarsa cewa ta ina Allah zai amshi addu'ansa? Don haka mai ɗaki shi yasa inda ruwa ke masa zuba. In ka san kana da alaƙa da haramun, to gaskiya ka nisanci cin haram, domin yana hana Allah ya karɓi addu'an bawa, kuma yana sa zuriya gaba ɗaya masu yin albarka, tunda a cikin hadisin ya ce an ciyar da shi da haramun. Ka kiyaye ciyar da iyalanka da haramun, kai kanka ka ci haram. Rayuwa yar haƙuri ce da nema. Idan abu rabanka ne, Allah zai baka. Ba rabanka ba ne, ka roki Allah ya baka abin da ya fi shi alkhairi na daga haƙuri. Assalamu alaikum wa rahmatullah.